Akan Gaskiyata, babi na 46. Bismillahirrahmanirrahim. Duk suka shiga masa sannu da zuwa da gaishe shi. Ya amsa fuskarsa ɗauke da murmushi. Sai da ya shige sannan Hafiz ya ce, "Eh, lallai yaya na son auren nan. Irin wannan fara'a haka?" Ramadan ya ce, "Dage dai ya ji ka, da wani kanka like kwakwa." Dariya suka yi gaba ɗaya. So, rayuwar families ɗin nan tana burge ni gaskiya. Komai nasu cikin mutunta juna ne. Bayan kamar awanni 2 ya fito, ya tambayi su Muslim, "Anty Mami fa?" Ya ga bai ganta ba da sauran yaran. Ya Khalil, ai waɗannan sun tsufa a Kano. Tun da asuba suka tafi. Daga mu sai Baffa da Ummi amarya, sai kuma Momi da su Anty Zuwaira aka bari. Jinjina kansa ya yi sannan ya fita. Yana nazarin hidimar bikin nasa. Ya je sun gaisa da Baffa, wanda shi ma yana tare da baƙi. Abokansa da suka zo daga Turkey, da kuma dad ɗinsu, Ya Naufal. Baffa ya ja shi gefe suka tattauna sosai akan ɗaurin auren na gobe, da kuma walima da aka shirya bayan ɗaurin aure, wadda aka gayyaci manyan malamai da za su yi lakca a wajen. Sannan Baffa ya ba shi akwati guda na ɗinkunan biki da ya yi masa. Godiya sosai ya yi ma mahaifin nasa, sannan ya sallame sa ya tafi inda baƙinsa suke. Bayan Momi ta karɓi kuɗaɗe masu yawa a hannunsa, a cewarta, sisinta ba zai yi kuka a bikin ba, shi da ya haɗa sai dai a yi da guminsa. Bai nemi ba'asi ba, ya mata transfer ya tafi. Yana shigowa abokansa suka saka ihun ganinsa. Shi ma ya yi farin cikin ganinsu sosai. Wasu an daɗe ba a haɗu ba tun a schools, har da waɗanda suka yi secondary da kuma university, abokan aiki da kuma na kasuwa, 'yan uwa da abokan arziki. Nan fa aka shiga hirar yaushe gamo da firar abokan ango da kowa ya sani. Abdulaziz ya ce, "Wallahi mamaki nake yi, wai Jay da mata." "Ai ba kai kaɗai ba," cewar Nawwaf. Ranar dai haka suka yi ta chapter ɗinsu. Ƙalilan ne a cikinsu suka yi barci. Washegari tun da ƙarfe 7:30 suka ɗauki hanyar Kano a motoci. Sun isa lafiya, yayin da suka sauka a hotel. A nan suka ci gaba da shagalinsu har zuwa ƙarfe 12. Daga nan aka fara shirin tafiya ɗaurin aure. Gidan su Aisha, cike gidan yake. Da ƙyar nake iya kutsawa cikin mutane, har na isa inda su Aisha suke. A ɗakin abban su marigayi, 'yan matan da amare suna ta kwalliya da cin gayu. Amma ban da Aisha, kwance take kan gado tana ta kallon su. Duk da ɗimbin son da take ma Ya Khalil, sai jikinta yayi sanyi ƙalau yau. Tun ɗazun take son ta yi kuka ta kasa. Suna ta roƙonta ta tashi ta yi wanka, amma ta ƙi ko da motsawa daga inda take kwance. Haƙura suka yi suka bar ta. Rana ba ta ƙarya. Ƙofar gidan su Aisha damƙam yake da al'ummar Annabi. Kasancewar ɗaurin aure biyar za a yi. 'Ya'yan Kawu Bilyamin biyu, sai Rufaida da Sadiya, sai Aisha. Dole-dole kasancewata mace, na tsaya daga gefe har liman ya fara sanar da ɗaurin auren Rufaida, kasancewar ita ce babba, sai Aisha. Gaba ɗayansu sadakinsu 30,000 30,000 ne kacal. Ana gama ɗaurin aure, Police Interpol da ainihin police da sauran masu ɗamara daban-daban da suka halarci ɗaurin auren suka danna kunamun bindigunsu a tare. Kamar yadda suka shirya, aka saki harbi lokaci ɗaya. Gaba ɗaya wajen ya hargitse saboda abin ya zamo jama'a babu zato. Zo ka ga gudu wajen jama'a, don harbi ne na bindigu kusan guda 50. Har su Baffa sun tsorata, sai da kowa ya fuskanci wasan manya ne domin girmama ango, sannan aka koma cin dariya da tuna gudun da aka sha. Ya Khalil abin ya burge sa, don bai san da wannan shirin ba. Ai kam sai gashi yana tuntsura uwar dariyarsa. Ya Khalil an iya dariyar mugunta. Dan ma bai ga mata a cikin gida ba ne ba, da ya yi wadda ta fi wannan. Lokacin da zance ya shigo cikin gida an ɗaura aure, sai Aisha ta rushe da kuka.
Don sai yanzu ta samu damar yin kukan da take son yi tun ɗazu. Nan fa dangi suka rufu a kanta da son jin ba'asi. Kasa cewa komai ta yi, ta ci gaba da kukanta. Dole ne duk macen da aka ce an ɗaura aurenta sai ta ji wani iri tare da ita. Ba wai Aisha kaɗai ba. Ganin ta ƙi yin shiru, Iftihal ta kira Anty Mira. Babu daɗewa ta shigo ɗakin, ita ta lallashi Aishar har ta saka ta ta yi wanka. Da ƙyar ta yadda aka yi mata simple makeup. Ta saka doguwar rigarta ta shadda kamar yadda sauran 'yan uwanta suka saka. Bayan ɗaurin aure, aka zauna yin saukar Alƙur'ani domin nema wa amare tabarraki. Bayan an kammala saukan ne su Anty Mami suka shirya tafiya don tarbar amaryarsu gobe idan Allah ya kai mu. Sai lokacin na gano muku Ya Khalil da ya ci kwalliya cikin farar shadda, ɗinkin babbar riga, wanda ya sha adon golden ɗin surfani. Hular kansa golden ce, haka ma agogo da takalminsa sau ciki, fuskar nan washar da annurin angwanci. Sai dai sai baza ƙamshi yake yi, don kusan kwalbar turare Tahir ya zazzage masa a jiki don shaƙiyanci. Ƙwarjininsa da sihirtaccen kyawunsa sun ƙara fitowa. Babu dai dariya, amma ana yi ma jama'a murmushi. Yana ta gaisawa da abokansa da kuma manyansa a wajen aiki da suka halarci ɗaurin auren. Sai da komai ya natsa sannan suka tafi wajen walimar da aka shirya. Manyan malamai sun yi lakca mai ratsa jiki. An ci an sha kam alhamdulillah. Bayan an tashi, Baffa da gayyarsa suka tafi. Su Ya Khalil kam sai washegari kam sannan za su tafi da amarya Aisha. Don haka da daddare suka shirya yin biki a hotel ɗin da suka sauka, iya su kaɗai abinsu. Wajen ya ƙayatar sosai, sun yi nishaɗi alhamdulillah. A daren aka kai su Rufaida. Aisha gidan kowa ba tare da an san ta je kai amarya ba. Bayan dawowarsu kam Mama ta kira ta. Ita ma dangi suka saka ta a tsakiya ana mata nasiha. Ta sha kuka kam. Ranar tare da Mama ta kwana. Washegari kowa ya shirya yau sai Abuja. Jama'a suna ta shirye-shiryen tafiya Abuja domin rakiya ga Aisha. Ita kam tana can ƙuryar ɗaki sai zuba kuka take yi. Gaba ɗaya tausayin kanta take yi. Ta san tana son Ya Khalil, amma shi ta kula bai damu da ita ba ko kaɗan. Jibe ta fa, tunda aka ɗaura auren nan bata ga idanuwansa ba. A haka za a yi rayuwar aure kenan? Hayaniyar jama'a ta fara jiyowa suna faɗin motocin ɗaukar amarya sun zo. Gabanta ne ya ci gaba da faɗuwa. Kukanta ya ƙaru. Har rawa jikinta ke yi saboda tashin hankali. A haka Gwaggo Asma'u ta shigo ta same ta. Haba Aisha, ke kuwa ba za ki daina kukan nan ba ne haka nan? Kowa fa da haka ya fara. Yanzu 'yan uwanki ba sun kwana gidan nasu mazajen ba? Kin san dai tafiya babu fashi ai. Kika ma je wata ƙasar kika yi haƙurin zama babu mu bare nan. Ga ki ga Yaya Fadima. Kin ga, tashi ki saka wannan hijab ɗin da niƙaf kin ji? Ki yi haƙuri. Bar kukan haka nan. Haka ta yi ta lallashin Aisha har ta kuma saka ta ta kimtsa. An kai Aisha ta yi sallama da dangin mahaifinta. Ta yi sallama da dangin mahaifiyarta, tsofaffi maza da mata. Aka kai ta wajen Umma, wadda ta kasa magana sai kuka ita ma. Da ƙyar aka ɓamɓare Aisha daga jikin Umma. Mama an kai ta ta yi sallama da ita. Ita sai zuwa jibi za ta koma Abuja. Haka aka fita da Aisha tana rizgar kuka. Gabanta ne ya faɗi lokacin da idonta ya sauka a kan Ya Khalil da ke jingine da wata farar mota. Rabon da ta gan shi har ta manta ita. Sanye yake cikin shadda, ta yi masa kyau sosai. Ya murza hula kalarta. Haka ma takalminsa, agogonsa. Kawai shi ne baƙi. Ya yi kyau, masha Allah. Idonsa ƙyam a kan Aisha da fuskar take lulluɓe da niƙaf. Duk da baya ganin fuskar tata, hakan bai hana shi ci gaba da kallonta ba. Baka isa ka gane wane yanayi yake ciki ba. Gwaggo Asma'u ta ce, "Wai ni kam, ko wancan ne angon? Na ga ya kafa ɗiyar tawa da idanu." Dariya Mira ta yi, ta ce, "Gwaggo, shi ne kuwa wallahi. Kai, masha Allah, Allah ya ba da zaman lafiya dai." "Amin ya rabbi Gwaggo." Duk Aisha na jin su.
Zungurinsa Samir ya yi. Da sauri ya maido kallonsa ga Samir ɗin. Ya ɗan sauke siririyar ajiyar zuciya. Samir ya ce, "Haba Alhaji, gidanka fa za ta je. Irin wannan kallo haka?" Baki ya Khalil ya ɗan taɓe. "Kai, ni fa kar ka min sharri. Ba kallonta nake ba. Kawai tunanina ya tafi wani waje ne daban." Ha ha ha, J, J ikon Allah. Na Aisha ba da kanka a sare, ka je gida ka ce ya faɗi. Daɗina da kai, komai naka akwai tsari. Kana tunanin shan angwanci ne kenan. Wallahi Samir, kai ma ka canza. Ya kamata Papa ya maka aure gaskiya. Dariya Samir ya sheƙa. Hakan ya yi daidai da isowar Joseph wajen. Jay, za ka shiga motar amarya ne? Ko za ka tafi daban? Haba, sai ka ce wani kai? Mu ba haka ake yi ba. Baka ga ma da 'yan uwanta suka shiga ba? Ai na zata za ka zauna a gaba ne. A'a, Tom, sai ku tafi kai da su Samir ko? Ni fa kar ka haɗa ni da waɗannan. Ka san za su takura min da surutun su ne wallahi. Dariya suka yi. Samir ya ce, "Ai kam za mu bar ka a Kano wallahi." Kowa ya gama shiga, motocin sun wadata alhamdulillah. 'Yan anguwa ana ta ɗaga ma amarya Aisha hannu, wadda ta cusa kanta akan cinyoyinta tana kuka. To Aisha, Allah ya bada sa'ar zaman aure. Zaman aure. Sun isa Abuja ƙarfe 2 daidai, saboda babu laifi sun ɗan yi gudu. Kasancewar harabar gidan akwai mutane, motocin suka tsaya a ƙofar gida. Ta amarya ce kawai ta shiga cikin gida. Anty Mami da kanta ta zo ta fiddo Aisha, wadda ganin Anty Mami ya saka ta kuma rushewa da kuka. Lallashinta ta shiga yi. An ma baƙi tarbar mutunci, amma Hajiya Babba da Anty Zuwaira ko leƙowa ba su yi ba. Anty Shukura komai ita kam tana a ciki. An kai amarya Aisha ɗakin Anty Mami, kafin da daddare a maida ta ɓangarenta. Daga ita sai Iftihal a ɗakin, sai kuma wasu 'yan uwansu su uku, Zee da Salima da Mimi. Hirarsu suke yi cikin natsuwa. Amma Aisha ba ta cewa uffam. Tana kwance kan gado tana sauraron su da bin su da ido. Amal ta kawo musu abinci, su kaɗai suka ci. Amma Aisha ko saukowa ta ƙi yi daga gadon Anty Mami. Haka aka ci gaba da 'yan hidimomi har zuwa ƙarfe 8 na dare. Kowa ya fara shirin dinner da abokan ango suka shirya, wanda shi ma bai san da ita ba sai da suka dawo daga Kano. Babu yanda zai yi, tunda sun riga sun gama komai. Amma bai so hakan ba gaskiya. Amarya Aisha an sha kwalliya, Hamdiya ta yi mata don ta iya sosai. Ta saka purple ɗin doguwar riga, aka naɗa mata farin ashobi. Ta yi kyau har ta gaji. Kowa faɗi yake yi masha Allah. Ita kan gabanta sai faɗuwa yake yi. Tana tunanin haɗuwarta da Ya Khalil, tunda ta san dole ne a mota ɗaya za su tafi. Isowar Anty Shukura ce ta katse tunaninta. "Aisha, tashi mu je, Yaya na jiranki." Cikin maraiceewar murya Aisha ta ce, "Wallahi Anty Amma, kamar ma a fasa." Dariya Anty Amma ta yi, "Ki yi haƙuri kin ji Aisha? Shi ma Ya Khalil ɗin ba da son ransa ba ne ba. Abokansa na wajen aiki ne suka shirya ba tare da saninsa ba. Kin ga kuma babu damar ya ce ba za ku je ba, ya saka su asarar komai nasu. Kin ga, tashi mu je, kar su yi ta jira kin ji?" Dole Aisha ta miƙe. Anty Amma ta riƙe hannunta. Sai ma yanzu ta lura duk mutane sun gama tafiya. Gidan ya yi shiru don har su Hajiya Babba duk ana can. Anty Amma ta buɗe ma Aisha motar da ke gabansu. Zuciyar Aisha sai harbawa take yi. A haka ta rumtse idanu ta shiga tana karanta addu'a a ranta. Ƙamshin turarensa ne ya daki hancinta. Ta sauke numfashi da ƙyar tare da haɗiyar yawu. Lafewa ta yi a jikin murfin motar bayan Anty Amma ta rufe su. Ema da ke gaba za ya tuƙa su ya ce, "Antinmu, barka da dare." Yanda Hausar tasa take gura-gura ya so ba ma Aisha dariya, amma sai ta dake ta ɗan murmusa tare da amsawa. Ta kula Ya Khalil ya yarda da tuƙin Emma gaskiya, in dai ba shi zai tuƙa sa ba, to zaka ga Emmanuel ne direba ɗinsa. Ta gefen.